An kamo GTR Hausa a safiyar yau Juma'a, 3 ga watan Afrilun shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Magabin da muka kalato muku dangane da wasu abubuwan da suka faru daga daren jiya zuwa wayewar garin yau. Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da yankin Gulf. A Kuwait, babban kamfanin na ƙasar ya ce an kai wa matatar mai ta Mina Al-Ahmadi hari da jirage marasa matuƙa, yayin da ma'aikatar agaji ke ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi bayan har-haren. Can kuwa a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, hukumomin ƙasar sun bayar da rahoton kai har-hare. Haka zalika Isra'ila, sojojin ƙasar sun ce na'urorin tsaron samaniyar su na aikin kakkaɓo makaman linzami da Iran ta harba cikin ƙasar. In mun leƙa Amurka kuwa, shugaban ƙasar Donald Trump ya ce za su tsananta hare-hare kan Iran idan ba ta ba da kai bori ya hau ba. Shugaba Trump ya yi barazanar ƙara tsananta hare-hare kan Iran matsawar shugabanninta ba su ba da kai ga buƙatunsa ba. Wannan gargaɗi na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan wasu ƙwararru a fannin dokokin duniya sun fitar da wata wasiƙa inda suka yi gargaɗi kan manyan take dokoki da ake zargin Amurka da Isra'ila da Iran da aikatawa. Ƙwararrun sun nuna damuwa kan kalaman barazanar da Mr. Trump ke yi a tsawon yaƙin. Shugaban ya sake barazanar kai hari kan kayayyakin more rayuwa na Iran, kamar lalata gadoji da cibiyoyin wutar lantarki, abin da za a iya ɗauka a matsayin laifukan yaƙi. Ko a jiya Alhamis, Amurka da Isra'ila sun kai hari kan wata gada da ake ginawa da kuma wata daɗaɗɗiyar cibiya mai tarihi da ke samar da rigakafin cututtuka. Mu karkare da yadda Birtaniya ta jagoranci tattaunawa don samar da mafita kan buɗe mashigin Hormuz. Birtaniya ta jagoranci tattaunawa da ƙasashe 40 kan matakin bai ɗaya da ya kamata su ɗauka don buɗe mashigin Hormuz da Iran ta rufe, tare da dakatar da garkuwar da Tehran ta yi wa tattalin arzikin duniya. Ministar harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper ta ce ta jagoranci ganawar da aka yi ta bidiyo, wadda ta ƙunshi wakilan ƙasashen Faransa, Jamus, Kanada, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Indiya, har ma ta ce Iran ta nuna halin ko in kula da rufe mashigin Hormuz, wanda ya matuƙar tasiri ga rayuwar miliyoyin iyalai da kasuwanci a dukkan sassan duniya. A zantawarta da manema labarai gabanin fara tattaunawar cikin sirri, Cooper ta ce sun shaida yadda Iran ta rufe Hormuz da gangan don yin garkuwa da tattalin arzikin duniya. Wannan tattaunawa ta zo ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ce batun buɗe mashigin Hormuz haƙƙi ne da ya rataya a wuyan ƙasashen da suka dogara da shi. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Juma'ar 3 ga watan Afrilu na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a daren yau domin ganin wasu sabbin abubuwan da suka faru daga wannan safiya zuwa wancan dare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.